Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ja'al a'malana kullaha salihan waj'alhu liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin fihi shay'a. Wa ba'du. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda suke bin shafin nan na Miftahul Huda Asadul Islam TV a wannan wato ainihin shafin nan namu na YouTube, kamar yadda kuka kasance da mu a cikin shirin Addinin Ka Tsiranka a kodayaushe, to yau ma dai shirin Addinin Ka Tsiranka ba ta yi ƙasa ba a gwiwa, amma sai dai yau shirin Addinin Ka Tsiranka ya zo da wato ainihin nasiha mai mahimmanci akan dukkanin musulmi baki ɗaya, musamman musulman da suke rayuwa a wannan ƙasa ta na Najeriya. Bala'o'i da dama da musibu kala-kala wa'innan 'yan ƙasan ba su gushe ba suna ganinta, amma kuma da dama kowa ya koma gefe yana zargin junansa. Wayansu suna wani ne, wasu na shugabanninmu ne, su ne ba su da adalci, ba su da tausayi, yasa suka jefa mu cikin wannan musibar. Yana da kyau kowa ya gane cewa wannan musibar ba kowa ya jangalo ta ba, face mu da kanmu ne muka jangalo ta da ƙashin kanmu da hannunmu, muka je muka ɗauko fitinar da kanmu muka jangolo ta ta zo ta addabe mu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ishara kala-kala akan abin da ya shafi irin wa'innan fitintunu da suke kunnowa. Dole bai yiwa ruwa baya sami banza, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafinsa, yake cewa kamar littafin Adda'u wa Dawa, wanda yake faɗi ke cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe bayansa, a yana jarraban su ne ɗayan biyu, imma ko dan bayin nan nasa sun masa laifi ya jarrabe su domin su dawo su gyara akan laifin da suke yi yasa bala'i ta faɗa musu, ko kuma Allah ya jarrabe su ba don sun masa komai ba. Domin Allah madaukakin sarki yana faɗi a cikin Alkur'ani yake cewa ma asaba min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Babu wata musibar da ke afkuwa a doron ƙasa face sai abin da hannayenku ne suke wato ainihin aikata, suke jangolo shi. Abin da ya sa ma Allah ke muku sassauci irin wannan fitinan masu sassauci Allah ya muku. A ƙa'ida fitinar ya kamata tafi haka. Allah yana yafe wasu ne da dama, in ba na haka ba kun cancanci a kifar da ƙasar saboda irin alkaba'in da mutane ke aikata. Shi yasa Allah ya ce walau yu'akhizullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da a ce Allah subhanahu wata'ala zai kama mutane da abin da suke aikatawa kawai ba dan yana afuwa ba, wallahi da bai bar wata dabba ma ta rayuwa a doron ƙasa ba. Idan Allah ba zai bar dabba ba saboda zunubinmu, ina kuma ga mu kanmu baki ɗaya. To saboda haka yana da kyau mutane su fahimci cewa wannan matsalar ta wuce da kake tunani. To da haka Annabi sallallahu Allah subhanahu wataala ya faɗa wani yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wataala baya canza situation ɗin mutane har sai sun canza daga irin mugun halinsu sun koma kyakkyawan hali. Kowa ya san irin abin da yake aikatawa, ka tuba ma Allah subhanahu wataala. In kuma baka aikata, wa'inda suke aikata yi ƙoƙari ka musu nasiha sun daina. Wannan kenan. Akwai kuma lokacin da Allah subhanahu wataala yakan jeho masifa ba dan kuma ba sai dan ya jarrabe su, haka kawai mutane ba su yi komai ba, kamar yadda ya faɗa cikin Suratul Ankabut ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Yanzu mutane suna tsammanin kwasu sun imani Allah ba jarrabe su ba. Wala qad fatanna allazina min qablihim la ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin. Dalilin jarrabawa shine Allah ya tabbatar da gaskiyar imaninka, ko Allah yana so ya daga wata darajar ka sai ya jarrabe ka da wasu musifu. Wannan shine abin da jama'a ya kamata su gane akai. Sannan babban abin da ke janyo musiba, akwai bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce iza taraka nasu du'a, idan mutane sun bar addu'a halal bala, bala'i sai ya faɗo musu. Addu'a yana daga cikin dalilin da rashin yin addu'a yana daga cikin dalilin da ya ba mai kasan nan da musiba. Da muna yin addu'a ga shugabanninmu, a za bala'in da a baya mun yi ta yin addu'a Allah ya yi, yanzu kuma gashi bala'in ya faɗo mun daina addu'ar. Ba dole bala'in ta ci gaba ba. Allah da kansa ya faɗa yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina.
Allah da kansa yake cewa ku kira na zan ansa muku. Lalle wayanda ba sa kira na su yi addu'a, Allah suke girman kai dangane da abin da na musu umarni dangane da yin addu'a, Allah ce za su shiga jahannama suna kaskantattu, suna wulakantattu. Yana da kyau mu gane cewa addu'a ita ce mafita a dukkanin musibar da muke fama da shi. Idan ya zamanto mutane ba sa addu'a akan abubuwan da za su nema na alheri, ba sa addu'a akan bala'in da ke fada musu Allah ya yaye, sun koma bin bokaye da malaman subbu a dukkan bukatunsu, wallahi dole bala'i ya fada. Kuma a ka'ida sharaɗi ne na Allah subhanahu wataala, idan kana so addu'a ka ta amsu, Allah ya sa sharaɗi, yace wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li falyu'minu bi la'allahum yarshuduna. Idan bayina sun tambaye ni dangane da kai, dangane da ni, idan bayina sun tambaye ka dangane da ni, ka ce musu ina kusa ne. Ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa addu'an mai kira in ya kira ni, amma da sharaɗin falyastajibu, ni ma su amsa kirana, su ansa kirana ta hanyar yi min biyayya da nisantan abin da bana so. Wal yu'minu bi, su yi iman da ni, la'allahum yarshuduna, tabbas wallahi za su samu shiriya kuma za su samu bukatan su a wajen Allah subhanahu wataala. To mutane yanzu an daina addu'a, kuma annabi ya ce addu'a huwal ibada, kaf addu'a baki ɗanta ibada ne kamar yadda Allah ya tabbatar a aya. Wani yana daga cikin dalili da ya jefa mu cikin musiba. Abu na gaba da ya jefa mu cikin musiba shine man'uz zaka. Iza mana annasu zaka, wato ainihin ibtalahumul aqallal matar. Idan mutane sun daina bada zakka, sai Allah subhanahu wataala ya karantar da ruwan sama, ma'ana ruwan sama ba zai riƙa saukowa sosai ba, ko kuma ya sauko da yawa ya lalata kayan gona kamar yadda muke fama da shi yanzu. Mutane da dama masu kuɗi sun koma sun daina bada zakka, sun koma daga su iyayensu, shekara shekaran ma da aka ce a riƙa fitawa sun daina, ba sa yi. To shi yasa bala'i ya yawaita, shi yasa gashi nan rashin bada zakkan ne da kuma taimaka ma 'yan uwa musulmi ya jefa 'yan uwanmu cikin bala'i. Ga magautanmu suna zuwa suna mayar da su kiristoci ta dalilin watsar da su da muka yi. Yanzu kwanan nan akwai wanda wato ainihin pastor ɗin da aka kama ya ɗauki yara a wato ainihin camp ɗin 'yan gudun hijira da Boko Haram suka tarwatsa a Maiduguri, ya kai su can yara guda 400 da mata, an je an tilasta musu sun yi radda, ana kuma yi musu fyaɗe, kuma ba abin da muka iya yi. Wannan fa ita ce bala'i, mun watsi da su, kuma mu mai tunanin cewa Allah subhanahu wata'ala ba zai jarrabe mu ba. Ya za a yi Allah subhanahu wata'ala ba zai jarrabe mu a cikin irin wannan musiba da muka je muka jefa kanmu ba? Ya za a yi wannan 'yan uwan ba su da haƙƙi ne a kanmu da mu tallafa musu mun kasa? Kuma mafi yawancin waɗanda suke da arziki a ƙasar nan, masu arziki a ƙasar nan musulmai ne kuma, amma kuma waɗanda suka fi kowa shiga talauci da bala'i musulman ne kuma. To wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ba zai taɓa janyewa daga abin da ya niyya ba na azabtar da muddan ba za mu dawo mu gyara ba. Wannan ita ce musibar da muka samu kanmu. Sayyidina Abubakar ya yaki waɗanda suka hana zakka a zamaninsa, yake cewa wallahi sai na yaki wanda suka raba tsakanin sallah da zakka. Ai Allah ce yayi wa aqimu salata wa atu zakata, ku da sallah ku ba da zakka. Amma an hana zakkan, mutane sun koma daga su yayansu, sai in wata iskanci ya taso da iya shege a fito da dukiya a yi ta faman balayi da shi kaman ba a so. Wallahi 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 idan har ba mu koma mun shiga taitayin mun gyara wancan mummunan ɗabi'an namu mun ceto yan uwan ba, mas'uliya ce a gaban mu. Wallahi ranar alkiyama sai Allah ya tambaye mu, ya tsaye da su ya tsaye da mu. Kuma billahi allazi kowa sai ya ba ma Allah amsan tambayan da kalubalen da zai jefa masa. Sannan abu na biyu da ya jefa mu cikin bala'i shine wato ainihin abu na gaba kenan da ya jefa mu cikin bala'i, wato ainihin shine wato iza mafaful mikyal, to ainihin rufi'atul baraka. Idan mutane suka tauye awo, Allah subhanahu wataala zai ɗauke albarka a cikin al'amuransu. Allah ya ce wailul lil mudaffifin allazina idza iktalu 'ala nasi yastawfuna wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksiruna. Allah ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'usun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa banin azaba ta tabbata ga masu tauye mudu da awo. Allah ya ce wallahi mutanen nan ba su tsammanin cewa za a tashe su bane ranar kiyama. Yanzu abin da muka sa a gaba shine ya za mu kuntata ma junanmu. Shine kai mai sai da kasuwa, harkan kasuwanci, kana ƙoƙarin wani dalili ya zo ka kuntata ma dan uwanka talaka, wai da sunan kai ma so kake sai kai arziki. Ka sani Allah ba zai taba sa albarka ba, kuma arzikin da kake fada har abada ba za ka yi shi ba in dai kana tunanin ta hanyar kuntata ma dan uwanka talaka ne kake tunanin za ka yi arziki. Yana da kyau mutane su gane wannan abin, kuma ku sani cewa ba wanda zai mutu sai ya cinye arzikinsa baki ɗaya.
To saboda haka irin wannan abubuwan sun yawaita. Al'umma guda Allah subhanahu wa ta'ala ya hallaka a zamanin Annabi Shu'aibu saboda wato ainihin tauye mudu da suka yi. Wannan yana daga ciki. Sannan abin da ya ƙara jefa mu bala'i shine baksul mizan, wato shi ma tauye wato ainihin mizani, wanda idan an yi shi ibtalahumullahu bi qaswatil qalb, Allah subhanahu wa ta'ala zai jefa mutane bala'in wato ainihin bushewar zuciya idan ya zamanto cewa mutane wato ainihin suna tauye mizani. Kuma idan ya zamanto Allah subhanahu wa ta'ala ya jarraba mutane da bushewar zuciya, to sun fada bala'in da ba za su taɓa fita ba har abada. To yana daga cikin abin da muka jefa kanmu cikin bala'i kenan. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya kalubalanci, ya wato ainihin zargi Yahudawa da bushewar zuciya saboda kasance sun saba dokar Allah. Allah ce sun makasat qulubuhum fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yata wa lama yashaqqaqu fa yakhruju minhum ma wa inna minha lama yahbudu, har zuwa dai ƙarshe. Allah madaukakin sarki yake cewa wato ainihin mutane, Allah subhanahu wataala yake cewa zuciyarsu ta kekashe kamar fiye da yadda kamar dutse. Allah ce gwara ma dutse da zuciyarsu, saboda kasancewar dutse wani lokaci yakan tsage ruwa ya fito. To idan zuciyarka ta kekashe, to babu sauran alherin da wato ainihin zai sake shiga, kamar yadda Annabi ya faɗa cikin hadisi yake cewa wato ainihin wa inna fil jasadi mudga idza salaha salaha jasadu kullu wa fasada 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 al jasadu kullu. Idan akwai wata tsoka a jikin wato ainihin jikin mutum, idan tsokan ta gyaru, jiki ya gyaru. Idan ta ɓace, jiki dukkan jiki ya ɓace. Annabi ya ce ala wahiyal qalb. Annabi ya ce wannan ita ce zuciya. Sannan abu na gaba da ya jefa mu cikin bala'i shine watsi da littafin Allah da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutane yanzu sun koma ba abin da ya dame su da littafin Allah da sunnan Annabi. An koma ana alfahari da ƙungiyoyi da ɗariƙoƙi, ba ma a tunanin tukunna wai shin menene Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafin sa abi, menene Allah subhanahu wata'ala ya hana a nisanta daga wato ainihin gare shi. Yana daga cikin abin da ya jefa mu cikin bala'i bid'o'i da 'yan bid'a suke yi, kuma an kasa tashi a wato ainihin yaƙi bid'ar saboda tsoron kar a yi zagi ko kuma wani abu ya faru. Yana daga cikin bala'in da wannan yana daga cikin abin da ya jefa mu cikin bala'i. Shi yasa wani malami yake cewa tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala takun bidiyan la'allaka tuflihu wa ɗin bi kitabillahi wa sunanin lati tat'ar rasulillahi tanju wa tarbahu wa zari ara ar-rijali wa qawlihim wa fa qawlu rasulillahi azka wa ashrahu. Yake cewa wato ainihin ka riƙe littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma wato ainihin kakka kasance da ka bi shari'a, kakka kasance dan bid'a. To in kai haka zaka samu tsira. Sannan wato ainihin idan za ka yi addini, ka yi addini da abin da ya zo cikin littafin Allah da sunnan da ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kakka bi ra'ayoyin mutane, saboda maganar manzon Allah ta fi ta kowa. Al-ilm ma qala Allahu qala rasulu wa qala ma qala Allahu qala rasulu qala sahaba qala sahabatu laysa bitamwihi. Wannan shine ake kira ilimi. To wannan yana daga cikin abin da ya jefa mu cikin musiba, an yi watsi da littafin Allah kuma mun manta da Allah subhanahu wataala. Shi yasa shi ma Allah subhanahu wataala ya manta da mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya taso a firgice. Da ya taso a firgice, Annabi ya ce lalle Larabawa sun halaka, wato ainihin an kusa a buɗe kofan Ya Ajuju wa Ma'ajuju. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya faɗa kamar yadda Allah ya ce hatta iza futihat ya ajuju wa Majuju wa hum min kulli hadabin yansilun. Allah ya ce waqtaraba alwa'dul haqq fa iza hiya shakisatun absar allazina zalamu ya waylana qad kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna zalimina. Allah madaukakin sarki ke cewa wato ainihin idan an buɗe Ya Ajuju Majuju, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito a birgice, ina na Aisha take cewa za a halakar da mu alhali akwai mutanen kirki a cikin mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa na'am, ya ce na mata na'am iza kasura al-khabas, lalle za a halakar da ku idan wato ainihin datti yayi yawa a cikin ku, shine in mabannata sun yawa kuma ba a tashi a fadakar a hana wannan bannan da ke yawo. Wannan yana daga cikin abin da zai sa a halaka ku. Wannan shine sai sa yana da kyau a kiyaye. Sannan idan mutane suka zamanto mana ussalata ibtalahumullahu bi su'ubatil mauti, idan mutane ya zamanto cewa sun daina sallah, sun yi watsi da wato ainihin sallan da Allah ya umarta, Allah zai jefa musu wato zai jangwalo musu bala'in wato ainihin raɗaɗin mutuwa a lokacin da za su mutu. Shi yasa Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata Wattaba'u shahawat, Allah ya ce fa sawfa yalqawna gayya. Mutane an samu waɗanda suka wulaƙanta sallah a baya, suka bi sha'awoyin duniya. Allah ya ce suka wulaƙanta sallah, Allah ya ce da sannu za su fada cikin ramin gayya. Yana daga cikin bala'in da muka samu kanmu a ciki yanzu shine mutane ba su damu da su zo su yi sallah ba. Mutane sun aminta su ci gaba da harkan kasuwancin su, ke lokacin da mutum ya ga dama yake iya zuwa ya taso ya yi sallah. Wannan yana daga cikin musiban da muka samu kanmu a wannan zamani. Wannan sahabi ya tambayi Annabi ke cewa, to yanzu wannan zai faru a yaushe kenan? Annabi ya ce zai faru ne a lokacin da ake cin amana, ake wulaƙanta mutanen kirki, kamar yadda ya tabbata a hadisi Annabi yake cewa sayati alan nasu sanawatin qadda'at, wato shekaru na yaudara zai zo mutane, wanda yusaddiqu fiha al-kazib, za a gaskata wanda yake makaryaci, wa yukazzibu fiha as-sadiq, kuma za a karyata wanda yake wato ainihin mai gaskiya. Sannan wa yakunu wa yutamanu fiha al-kha'in, a cikin wannan shekarun ne zaka samu mutumin banza maciyin amana, wai shine kuma na Allah a wajen su. Sannan wa yakunu al-amin, mutumin kirki amintacce, a ci amanansa, a yaudare shi, a ci mutuncinsa la'ada waje, ba abin da zai faru. Wannan kuma ita ce halin da muke ciki. Mutane zaka samu yanzu in mutum ya fito ya faɗi gaskiya, mutumin banza fa an gan shi ɗan iskan gari ne, amma sai ga kuma mutane ba su damu da al'amuransa ba. Amma wanda yake riƙe da addini sai ga shine abin damu, shine abin tsangwama, shi za a zauna a ta gulma. Annabi ya ce kuma a lokacin kuma wawaye za su fito suna magana kuma a saurare su. Mutanen kirki in sun fito sun magana, a bakin banza ake ɗaukan su. Wannan shine fa abin da ya ja mana bala'i, kuma Allah subhanahu wata'ala a shirye yake ci gaba da jefa mu cikin bala'i in ya zamanto cewa mu ma a shirye muke mu ci gaba da jangolowa. To don haka idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Annabi ya faɗa yake cewa a lokacin maganganun su zai zamanto ba abin da suke yi a majalisosin su sai ci gulma da cin naman mutane, a ɗauko labarin wannan a faɗa, a ɗauko wato labarin wannan a zage shi. Wannan shine abin da muka sa a gaba. Shi yasa ba za mu taɓa samun salama ba sai lokacin da 'yan iska suka daina iskanci. Wannan shine abin da ya kamata mutane su gane cewa bala'in da muke fama da shi yanzu yana daga cikin abin da ya jangolo shine irin alkaba'in da muke yi. Sai mun dawo mun gyara, mu daina kuka da shugabanni. Mu ne muke wato ainihin jangolo musibar da Allah ya hana mu zaman lafiya. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Saboda haka yana da kyau mutane su kiyaye. Wannan shine ɗan takaitaccen nasihar da nake so in jawo hankalin mutane akai, duk da kasancewan suna da yawa, amma wannan yana da kyau ya zamanto shine mizanin da mu riƙa kulawa da shi. Da haka yan uwa, ina muku fata alheri. A nan zan tsaya a wannan shafi na Miftahul Huda. Muna kwadaitar mutane idan samun shirye-shiryen da muke a kodayaushe, ku danna subscribe domin ku riƙa samun duk shirin da muka yi akan lokaci, insha Allah.